Kankana dai wani ɗan itaciya ne wanda yake fitowa a doron ƙasa, idan ya fito kuma yakan yi yaɗo, takan yi ‘'ya'yanta ne waɗanda suke ga su ana iya gani a ban ƙasa. Kankana tana da matuƙar amfani kamar yadda masana suka bayyana ga rayuwar ɗan Adam. Sana'ar kankana wata ginshiƙin sana'a ce mai zaman kanta, kamar dai yadda muka yi kiciɓis da waɗansu masu sayar da kankana, musamman ma lokacin da gidan talabijin na Alsababa ya shiga garin Maikintari da ke ƙaramar hukumar Kirikasamma a jihar Jigawa domin ganin yadda ake noma da sayarwa da kuma sarrafa ta tare da sufurinta zuwa kudancin Najeriya. Mun yi kiciɓis da ɗaya daga cikin jami'ai da suke tafiyar da ƙungiyar masu sayar da kankana ta ƙasa, musamman ma a jihar Jigawa, wanda ya shaidawa gidan talabijin na Alsababa cewa haƙiƙa sana'ar kankana da kuma ita kanta kankana tana haɓaka tattalin arziki. Alhaji Muhammad Gayen Ƙarama shi ne mai ba da shawara ga ƙungiyar ta ƙasa, ya kuma shaidawa gidan talabijin na Alsababa cewa haƙiƙa wannan ƙungiya ta masu saida kankana ta ƙasa ba fa ƙaramar ƙungiya ba ce, domin gwamnati ce mai zaman kanta, inda ma ya shaida cewa tana fa ba da gudunmawa ga mutane, musamman matasa da kuma waɗanda suka jiɓinci lamarin harkokin noma da sarrafawa tare da saida kankana a ƙasa baki ɗaya. Ya ce ana lodin kankana daga wannan gari na Maikintari zuwa kudancin Najeriya, musamman ma yadda kake ganin motoci daban-daban ga su suna lodi, kuma ana yin sa ne cikin hankali da kwanciyar hankali da lumana. Bari ma dai ku ji yadda yake faɗa.
Alhamdulillah, su ma membobi duk kowanne alhamdulillah. Sakamakon a kamar yadda ciyaman ya ma labari, hakan ɗin hakan ne. In Allah ya yarda ba mu taɓa kwana mun wuni a ce ba tare da wani sabe na polisawa ko wani abu ba. Sai dai abin da muke fata, muna fatan in Allah ya yi rabo ne, muna fatan wannan guri da muke yanzu kan gaskiya kamar yadda aka gaya mana, in Allah ya yi rabo ne a mallaka mana shi daga gwamnati, ya zamto a ce ya zama mallaka ne na ƙungiyar National Watermelon Association kamar yadda suka mana amalaci. Muna so a nan Kirikasamma a Menkin.
Alhaji Yusuf Muhammad Maikintari shi ne shugaban ƙungiyar masu sayar da kankana na kasuwar ta Maikintari da ke ƙaramar hukumar ta Kirikasamma. Ya ce haƙiƙa wannan kasuwa na ɗaukar matasa masu ɗimbin yawa, wanda aƙalla a yanzu ba za a iya ƙididdige yawan matasan da take ɗauka ba da suke cin abinci a cikin wannan kasuwa. Ya ce ana lodin kankana daga sassan ko'ina na Najeriya ake zuwa a yi lodinta a wannan gari na Maikintari, kuma ana ɗaukar su ne zuwa kudancin Najeriya. Haƙiƙa akwai matasa masu ɗimbin yawa da dattijai da suke cin abinci a wannan kasuwa, wanda ya kamata a ce gwamnatin jiha ta waiwayi wannan kasuwa domin dai kulawa kuma ba ta mahimmanci ƙwarai da gaske, inda ya ma ya roƙi gwamnatin ƙaramar hukuma da ta shigo domin mallaka musu wannan fili da ke mallakar wasu al'umma ne a garin na Maikintari. Ya ce tabbas idan aka mallaka musu wannan fili, to fa kasuwar za ta ƙara bunƙasa, domin za kuma ta jawo sa hannun masu sa hannun jari da kuma masu ziyara na buɗe ido, domin dai ita sana'ar kankana wata sana'a ce wadda take tana da matuƙar mahimmanci da kuma amfani, tare da jawo baƙi domin su zamanto suna sa hannun jari a cikin kasuwar. Ya ƙara da cewa.
Daga local government har zuwa jiha, muna son wannan kasuwa ya zama mallakan kasuwanmu ne, ba na kowa ba ne, wanda duk abin da za a wannan fili ya zama namu. Ba mu da rani, ba mu da damuna, duk abin da suka zo mu yi magana cewar wannan filin ya zama namu ne, ba na kowa ba ne. Saboda yanzu da muna yi wannan waje, muna ganin ko da akwai kasuwa, to ba mu aje kasuwa a nan, muna kaiwa Kiri Kasamma ko kuma mu kai Marma lokaci haka. Daga nan muna gaba har mu tafi Birniwa, daga nan har mu tayi, daga nan mu tafi har jihar Yobe, duk muna wannan kasuwanci. Ba mu da wani sana'a da ya wuce wannan sana'a, shine sana'a mu, ba dare ba rana, kowane lokaci muna cikin.
Shugaban da yake tsokaci kuwa dangane da irin ƙalubalen da ƙungiyar take fuskanta wajen sufuri na kankana zuwa kudancin Najeriya, ya ce tabbas babu abin da ya fi damun su illa kuɗin mota da ya yi tsada, musamman tashin farashin man gas wanda motocin da shi suke amfani wajen sufuri. Ya ce tabbas dai ya kamata gwamnati ta kalli wannan batu domin a tallafa musu ko sa samu sauƙi a cikin wannan al'amari na sufurin kankana tun daga arewa zuwa kudancin Najeriya.
Amma ana cikin tsanani mai wahala kan harkan sufuri da kaiwa da kawowa da wanda suke wannan harkar akwai takura, amma saboda in ka zauna to menene aikinka? Ba za ka je kai sata ba, ba za ka je kai fashi ba. Dole wannan abin za ka koma ka je ka raba kanka asiri, ka taimaka 'yan uwanka.
Ciyaman, ganin cewar wannan kasuwa tana ɗauke da matasa masu ɗimbin yawa, kuma duk inda aka samu matasa akan ɗan samu tashin hankali. Ko akwai hanyoyin da kuke bi domin magance wannan matsala ta matasa, sannan dangantakar ku da jami'an tsaro a wannan kasuwa?
Alhamdulillah, matasa muna tare da su, kuma duk mutumin da ya nuna kuskure akan ƙungiya ko akan kasuwa, ka danne hakkin wani ko ka yi wa wani laifi, muna da doka a ƙungiyance a rubuce. In dakatarwa ne ƙungiya ta zo ta ga laifinka ya kai a dakatar da kai, za mu dakatar da kai kamar sati 2 ko sati 3 ko kwana 3. In kuma na laifi ne wanda aka tabbatar da cewar wannan abu bai kai a dakatar da kai ba, za mu maka warning cewar wane, to wannan abu kar ka ƙara. In muka same ka da wannan kuskure nan gaba fiye da wannan, to ka tabbata doka ƙungiya za ta yi aiki akan ka 100%. Kuma jami'an tsaro muna tare da su, alhamdulillah, don kullum nan filin kasuwan nan a yanzu haka ba mamaki akwai jami'an tsaro suna yawo, wanda muna tare da su, muna fahimtar juna da su, ba mu da matsala da su. In muka ga damuwa, abin da ya fi ƙarfin mu, muna kai musu kukanmu na gaggawa na sirri, wanda za su zo su duba wannan abin su mana maganin abin. Allah ya yarda ba mu da matsala da jami'an.
To ciyaman, ba mu sani ba ko kana da saƙo ga mai martaba sarki a matsayinsa na uban ƙasa da sauran masu ruwa da tsaki.
To alhamdulillahi, mai martaba sarkin Haɗeja ya mana mu abin da ba za mu manta da shi ba, tunda ba mamaki na ganin a nan Emirate nan kusan shi ya fara kawowa kankana a gonansa, ya fara shuka ake siya. Kuma mai martaba sarkin Haɗeja ubanmu ne, uwarmu ne, ba za mu ce masa komai ba kan wannan tsarin, tunda in muka yi kuskure ko wani abu, in muka ja ka tsara masa ga abin da yake faruwa, ga abin da yake faruwa, zai mana gyara kuma ya mana nasiha akan cewar wannan abu amana ne, ku riƙe dukiyar mutane amana. Duk mutumin da kuka sayi kayansa, ku nemi hakkinsa ku bashi. In kuma kuka ga mutumin da zai cutar da ku, ku nemi tsarin gaggawa, kar ku yi harkar da zai kawo muku damuwa, kar ku ci hakkin mutane. Duk mutum.
Ƙarshen rahoton kenan. Abubakar Muhammad, sashen Hausa, Alsababa TV daga Kano a Najeriya.